Dukkan mutumin da ya maka alheri ta kowane ɓangare ne, tsakaninka da shi ka riƙa roƙon Allah ya baka daman saka masa da alheri. Kar mu wayi gari mu zama haƙiƙanin abin da Laraba ke faɗa wai shine ittaqi sharra man ahsanta ilai, ka ji tsoron sharrin wanda ka kyautatawa. To idan duniya ta lalace, shine wanda ka kyautata ma yana iya maka sharri, balle wanda baka kyautatawa ba. Wani zaka kyautata masa ka mai da shi mutum, ka kyautata masa a rayuwa, duk abin da ya samu a rayuwa maybe sanadinka ne, amma ran da ya samu ƙofar cutar da kai, to da shi za a cutar da kai din. Duk inda ya samu dama, to in za a cutar da kai, to shine cikin as-sabiquna al-awwaluna na cutarwa da. To shine dan adam, Bahaushe ya ce kai dai ka ga mutum. To ɗabi'ar da ake so mu koya, ɗabi'ar musulunci, kuma ita ce ɗabi'ar iyayenmu da kakanninmu, shine saka alheri da alheri. Kar mu kuskura mu saka alheri da sharri. Kar ya zama a tarihinka ko rana ɗaya duniya ta shaida wane ya maka rana, kai wane ya maka inuwa, kai kuma ka masa rana. Ran da ka samu wannan a tarihinka, ko shekara 100 ka kai a duniya, sai an kafa maka hujja da wannan: wane shi ya maka kaza, ko wane shi ya baka jari, ko wane shi ya biya maka sadakin aurenka, ko shi ya baka gidan zama, ko shi ya saya maka mota, ko shi ya saya ma mashin, ko shi ya ɗauke ka aiki, ko shi ya maka kaza da kaza, sai ka saka da sharri.